Kamar yadda muka gaya wa mutanen jihar Katsina, Allah ya sani ba mu hito neman mulki a jihar Katsina ido rihe ba. Muna da sani da cikakken yaƙini cewa ba ƙaramin aiki ba ne wanda za mu yi gammo mu ɗauka idan Allah ya amince. To sanin haka ya sa muka dage shekara ɗaya da ta wuce. Muna tunanin in Allah ya ba mu wani tsare-tsare gare mu wanda za mu ɗora daga abin da ubanmu ya yi a jihar Katsina domin mu samu cikakken ci gaba a jihar Katsina. Kowa ya sani abin da ya faru a ƙasar nan tun daga shiga gwamnatin mai girma shugaban ƙasa. Kowa ya san a yanayin da aka anshi Najeriya. An anshe ta ƙasa ce wadda ta kusa rugujewa saboda matsalar tsaro. An anshi ƙasar wadda ta kusa rugujewa saboda arziki da tattalin arziki na ƙasar yadda ya ruguje. Kowa ya san lokacin da muka anshi ƙasar nan yadda ake sai da gangan mai, wanda wannan gangan mai ita ce ake amfani da ita a yi ayyuka na arziki a ƙasar nan. A lokacin da nake shugaban ma'aikata a gidan gwamnatin jihar Katsina, na san har lokacin da na bari na tafi Abuja sai gwamnatin jiha ta cika kuɗi sannan ƙananan hukumomi su iya biyan albashi saboda tsananin tattalin arziki da ya taɓarɓare a wannan lokaci. Amma na san duk da irin wa'annan abubuwa, gwamnati ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa ta anso ƙananan hukumomi kusan 20 da wani abu da ke hannun Boko Haram suka dawo cikin ƙasar Najeriya. Allah ya jarabce mu da ibtila'i na tsaro, wani yanayi na satan mutane da kashe mutane babu gaira babu dalili. Gwamnatin nan ta yi iyakar abin da take iya yi kuma tana yi bakin gwargwado. Amma lokacin da wani ɗan adam zai yi amfani da siyasa ya ce wata jam'iyya ita ta kawo rashin tsaro a Najeriya, to ina ga wannan mutumin ba mai ƙamnar Najeriya ba ne ba, ba mai ƙamnar jihar Katsina ba ne ba. Domin mun san lokacin da tsaron ya fara, kuma mun san irin ƙoƙarin da aka yi da kuma yanayin da ake ciki yanzu. Babu wani mahaluki da zai ce maka babu matsalar tsaro, amma in ka ce akwai matsalar tsaro, to wace jam'iyyar ce za ta dawo da tsaron, wadda ta haddasa shi ko wadda ta gaje shi? Idan ka ce mana jam'iyya ce, a Katsina ana yin rashin tsaro, a Sokoto ana yin jihar rashin tsaro. PDP ke mulki Sokoto, APC ke mulki a jihar Katsina. Jama'a, mu fuskanci gaskiya. Mu tsaya mu ba da kyakkyawan shugabanci, mu tsaya mu gyara halayenmu, sai Allah ya kawo mana tsaro a cikin lokaci ƙanƙane idan muka koma da al'amuran wurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Kuma mu nema mutanen jihar Katsina alƙawari, insha Allah za mu ba da kowane irin jagoranci wajen ɗorawa daga inda aka tsaya domin mu tabbatar da cewa mutane sun yi bacci da idanunsu rufe a jihar Katsina. Na biyu, a ɓangaren tattalin arziki, ina son in tabbatar maku da cewa mutanen da suke maganganu cewa an tallafa ma mutane 5,000, 10,000, 20,000, 50,000 a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, suke ganin kamar wannan tallafin baya da amfani, to saboda sun jahilci tattalin arziki da me ake ce ma tattalin arziki a ƙasa. Tun da Allah ya halicci Najeriya da ƙasar Afirka baki ɗaya, babu gwamnatin da ta raba ma mutane kuɗi direct suka shiga cikin aljihunsu irin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. Sannan tun da aka kafa Najeriya, babu gwamnatin da ta taɓa yin funding ɗin budget 100% sai gwamnatin Muhammadu Buhari. Mu ganau ne ba jiyau ba ne ba. Wannan abin da gwamnati ya yi shi ne ya sanya wannan gwamnatin ta tabbatar da cewa mun shiga lalacewar tattalin arziki sau biyu.
Najeriya na fita, ƙasar Amerika ba ta fita ba, ƙasar Faransa ba ta fita ba, ƙasar Ingila ba ta fita